Da farko dai mu ɗaliban Malam Idris Abdulaziz mun baranta da wannan abun da Afakallah ya faɗi. Mun baranta duk abun da muka faɗi na zalunci da ake mana ko wani wadda ya zalunce mu, muna nan akan bakanmu cewa azzalumi ne. Duk wanda ya zalunce mu, babu wani batun mu dawo mu ce mun gane cewa mutumin kirki ne. Kuma duk wani wanda yake da'awa, matuƙar ba tsoron Allah a ciki, wallahi sai Allah ya jarabce shi. In dai ba za ka yi abu tsakaninka da Allah ba, za ka ji tsoron ka bayyana gaskiya ko za ka bayyana gaskiya ba don Allah ba, wallahi sai Allah ya jarabce ka. Mu dai muna tare da da'awar malam, kuma muna nan akan abin da malam ya ɗaura mu. Kuma duk wanda ya zalunce mu, muna nan akan cewa ya zalunce mu. Ko kashe mu za ka yi, ko me za ka mana, ba za mu taɓa sauka kan abin da muke ba. Saboda haka idan ma ba kurkuku ba, ko me za ka yi mana, wallahi aƙidan mu nan da take zuciyar mu sai dai ka kashe mu da ita, ba za mu taɓa canja ta ba. Saboda haka muna tare da malamin mu 100%. Dan wani ya fito ya janye wata maganarsa, kar ƙwarin gwiwan ku ya sauka, kar ku sauka akan bakan ku na maganan da kuke akai. Wallahi ba za mu taɓa sauka ba. Ko kowaye zai bar kan abin da malam ya karantar ne, kowaye a cikin su zai bar, ko wani daga cikin ɗalibin malam, to ba za mu taɓa sauka ba. Saboda haka mu muna tare da da'awar malam 100%, kuma ba ma janye duk magana da muka faɗi, ba mu janye ta ba, ba mu janye ta ba. Babu wani mu zo mu ce wai mun gano wani mutumin kirki ne, babu magana mun gane wani mutumin kirki ne. Wani duk wanda ka danganta shi da mutumin kirki, mutumin da ya zalunce mu, ba zai yi mu fito social media mu ce masa mutumin kirki ba. Ka zalunce mu, ka raba mu da malamin mu, ka cuce mu, ka walakanta mu, kuma mu zo mu kira ka mutumin kirki ko mu nemi mu yi sulhu da kai, ba za mu taba haka ba. Muna nan akan aƙidar mu, sai dai ka kashe mu, wallahi sai dai ka kashe mu, ko me da ka ba mu taɓa bari ba. Saboda haka abin da shi Afakallah ya fito yayi, yayi ne iya a raɗin kansa, Allah ne kuma ya jarabce shi, Allah ne ya jarabce shi. Kuma dama in kana abu ba dan Allah ba, Allah zai jarabce ka. Saboda haka idan ka ji tsoron Allah ka fito ka bayyana gaskiya, Allah zai taimake ka. Mu wannan da'awa muna yin ta ne dan Allah, Allah shi kaɗai dai ba mu ladansa. Saboda haka ba muna yi ba ne dan mu faranta mu wani, ba muna yin wannan da'awan ba ne wai dan ka ce mun iya. Mu muna yi ne dan Allah. Abin da kai mun barranta da shi, mun barranta da saƙon da ka aikar, mun ji kunya. Wannan abun kunya ne a ce kai ne ka aiko wannan saƙo, ka danganta wanda yake azzalumi, mutumin banza wadda bai san komi ba sai zalunci, ka danganta shi da cewa wai shine mutumin kirki. Wai ka gano cewa duk abubuwan da kai, duk maganan da kai a baya, ka zo ka warware su saboda rashin tsoron Allah. Wallahi wasu abubuwan Allah ya sauwaƙe, amma abubuwan babu daɗi. Wallahi muna ƙara mai ba mu malamin mu haƙuri, ya haƙuri, Allah ne ya jarabce shi, jarabawa ne Allah mishi. Waɗanda suke a jikin shi ana ta haɗa su faɗa da shi, ana ta haɗa su, dama su kuma ba tsoron Allah ba ne da su. Shi zai iya riƙe maka amana, ya faɗa maka gaskiya, faɗa ma gaskiya duk abin da yake, amma shi kuma malam Allah ya jarabce shi, sai a haɗa su, su kuma zo su ne wai suke yaƙan malam. Ka yi magana wai ka zo ka kana warware maganan ka, saboda dama ba dan Allah ka yi maganan ba. Idan dan Allah ka yi magana, ba maganan da za ka zo ka warware ta. Idan ka yi wannan saƙon ka yi shi dan Allah ne, to Allah nan shine zai baka lada. Duk cutar wanda za ka yi yau, idan ka mutu a cikin kurkuku, in ka gaji da zaman kurkuku ne, in ka mutu a cikin kurkuku, wani wulaƙanta kai? Idan ka mutu a cikin kurkuku, menene ya rage ka? Ba akan gaskiyanka kake ba, ba akan gaskiyanka kake ba. Annabi Yusuf shekara nawa ya a cikin gidan kurkuku, amma har ya zamo ka takuru, har za ka iya zuwa ka fito ka baranta da abin da kai a baya, wadda abin da ka faɗa a lokacin kana cewa ba za ka taɓa sauka kan abin ba, ka ce gaskiya ka faɗi, amma yanzu ka fito ka goge shi. Wallahi illar rashin karantarwa ko rashin yin abu ba dan Allah ba, wallahi sai Allah ya jarabce, sai Allah ya jarabce ka, sai Allah ya jarabce ka. Wannan abin da kuka jarabawa ne, Allah ya jarabce ku. To mu dai muna nan da da'awar malam, wallahi ba za mu taɓa sauka kai ba, sai dai a kashe mu. Kuma wannan maganan muna faɗin ta ne ikhlasan da tsoron Allah, kuma har zuciyarmu wallahi da ita damu mutu, sai dai a kashe mu. Duk abin da ɗaya mana mala, ba za mu taɓa canja aƙidan mu ba. An zalunce mu, an zalunce mu, kuma duk wanda ya zalunce mu mun bar shi da Allah. In dai muka bi haƙƙin mu, muka kasa samu haƙƙin mu a nan duniya, dan matakin farko ba za ka ja Allah isa ba, shine gaskiya. Sai ka fara iya bin haƙƙinka, in ka kasa samu haƙƙinka shine sai ka ja Allah isa. To mu muna bin haƙƙin mu a nan, kuma za mu ci gaba da bi har ƙarshen rayuwar mu, kuma.
Za mu ci gaba da kai kukanmu wurin Allah, Allah bi mana haƙƙinmu. Wallahi duk wanda ya zalunce mu, ba maganan sulhu tsakaninmu da shi. Idan ba mu samu sakai mu a nan duniya ba, Allah sai ya saka mana. Wannan shine maganan gaskiya kenan. Ba za mu taɓa fitowa mu goge maganar mu ba. Ka zalunce mu saboda tsoron iko da dama da ka samu, mu fito mu goge maganan da muka yi na ka zalunce mu, mu fito mu goge maganan da ka faɗa dan ka zalunce mu, dan tsoron kar ka walakanta mu ko dan mu kar mu dawwama a cikin gidan kurkuku. Ƙarshen ta ka kashe mu ne, kai ma ka kashe mu da ka mutu. Idan ba a kashe ka ba, baka mutu ta kisa ba, zaka mutu kana kwance akan gadonka. Saboda haka ba wani barazanan da zaka mana na mu ɓoye gaskiya. Duk wulakancin da zaka mana, wallahi sai mun bayyana gaskiya. Wannan alƙawari ne mun ɗauka ma Allah, da mu ci amanan Allah, mu ɓoye gaskiya, mu je mu haɗu da Allah, Allah ya azabtar da mu. Wallahi gwara mu bayyana gaskiya. Duk wulakanta mu da daku yi, duk abin da daku yi mana, wallahi gwara mu bayyana gaskiya mu je mu haɗu da Allah lafiya. Ba za mu taɓa canja aƙidar mu ba. Wallahi aƙidar da muka san gaskiya ne. Kuma duk wanda ya zalunce mu, wallahi sai mun ɗaga hannu mun roƙi Allah, Allah bi mana haƙƙin mu. Kuma addu'an wanda aka zalunce ta ba ta da shamaki da Allah. Duk wanda ya ɗaga hannu ya ce Allah, wane ya zalunce da Allah ka bi mana haƙƙi, to ya Allah muna roƙonka, kai ne mai ansa addu'a, muna roƙonka, muna tawassali da kyawawan ayyukanka da zaluncin da aka yi mana, kare shi da duk sharrin masu sharri. Muna roƙon Allah ya ƙara malam haƙurin abin da yake faruwa na jarabawa da Allah mishi, jarabawa da Allah mishi daga wannan sai wannan. Kuma insha Allah wannan jaraba muna fatan malam zai ci ta, mu ma da mu ci wannan jarabawa. Duk wanda ya nufe mu da sharri, Allah ka mayar masa da sharrinsa. Kuma ba gudu ba ja da ba, ba za mu taɓa barin aƙidar mu ba. Aƙidar da take na gaskiya ne, mun santa, mun yi imani da ita. Ko me za ka yi na cutarwa, iyaka in ka cutar da mu ne ka cutar da mu a nan duniya. Ƙarshen cutarwa shine ka kashe mutum. Idan baka kashe shi ba ma, duk kwanakin da Allah ba su in sun zo za su ƙare. Idan sun ƙare kuma za ka mutu. Idan sun ƙare za ka mutu. Saboda haka babu amfanin ka ɓoye gaskiya. Duk wanda yake yaudaranka da duniya, kana jin tsoron a cutar da kai, wallahi kar ka ji tsoron wai dan za a cutar da kai ka ɓoye gaskiya. Kar ka ji tsoron haka. Wallahi ka bayyana gaskiya shine kwanciyar hankalinka. Bayyana gaskiyanka wallahi shine samun lafiyanka, shine samun kwanciyar hankalinka. Saboda haka mu abin da yayi mun barranta da shi, ba ma tare da shi, ba ma tare akan wannan maganan da ya faɗi na cewa kaza kaza menene menene, wane mutumin kirki, wane kaza kaza. Mu ba ma tare da wannan magana da Afakallah. Muna nan akan aƙidar mu, an zalunce mu kuma muna nan akai, kuma Allah zai saka mana. Wannan shine aƙidar mu. A daidai nan zan dakata, kuma ina ƙara mai ba mu ƴan uwa haƙuri. Wannan abin jarabawa ne. Idan Allah ya so, lokacin da za a samu nasara, sai Allah ya dinga haska muku waɗanda suke su a cikin ku dama ba waɗanda suke na gaskiya ba ne. Sai Allah ya haska maka su, sai ku gane cewa ga waɗanda suke da'awan ba na gaskiya ba, sai Allah ya haska muku su, sai ku gane cewa waɗannan ba da'awan gaskiya suke ba. To ta sanadiyan haka ne za ku fahimci gaskiya, ta sanadiyan haka ne za ku yi nasara. In nasara ta zo dab za a ci nasara, to a daidai wannan lokacin duk waɗanda suke ba na gaskiya ba ne, Allah zai ta haska muku su, su ta warewa, su ta warewa gefe. To sai ku zo ku yi nasara. Ku kuma ku ci gaba da haƙuri. Waɗanda suke su kira mu su ce kaza, me ake akan case ɗin shari'a, ana nan, a yi haƙuri, saura ƙiris, insha Allah za a yi nasara. Dama idan aski ya zo bakin goshi ya fi zafi, ya fi zafi. To wannan zafin da yin ku yi haƙuri, insha Allah da a yi nasara. Allah zai jarabce mu, sai kun ji jarabawan ta muku zafi, kuna ga ba za ku iya ci ba. To idan kuka daure kuka ci ta kuma kun yi nasara. Insha Allah za mu yi nasara, kuma za mu yi nasara. Waɗanda suke son malam da gaskiya, duk wani kunci da za a shiga, wallahi suna nan suna tare da malam. Abin yana kuntata musu, suna nan suna tare da aƙidarsu, ba sa taɓa rabuwa da aƙidarsu. Saboda haka mu ma muna nan akan aƙidar mu daram, babu sauka, babu canjawa, muna nan akan ta, kuma mun baranta da abin da yayi. Yawa, mun baranta da abin da yayi. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya ƙara malamin mu lafiya, Malam Idris, Allah ya kare shi. Muna fatan shari'a da muke Allah ya kawo mana nasara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi.